Masu sauraro, Assalamu alaikum, barkanmu da wannan lokaci, barkanmu da haɗuwa a cikin shirin duniyar mu a wannan lokaci. Yanzu ga labaran na wannan dare ɗaya bayan ɗaya. Yanzu ga labaran na wannan dare ɗaya bayan ɗaya. Hukumar kula da inshorar lafiya ta ƙasa ta ƙaddamar da shirin bayar da kulawar lafiyar gaggawa kyauta ga yara a asibitin koyarwa na Aminu Kano, a matsayin wani ɓangare na ƙoƙarinta na faɗaɗa samun kulawa ga yara masu rauni da ke cikin buƙata ta musamman. Ɗaya daga cikin daraktocin hukumar, Dr. Salahuddin Sikiru, ya ce shirin na daga cikin ƙarin matakai da ake ɗauka wajen faɗaɗa shirin inshorar lafiyar iyaye zuwa ga yara masu fama da matsaloli na gaggawa. Ya kuma ce an fara shirin sama da shekara ɗaya da ta gabata domin rage mace-macen jarirai 'yan ƙasa da shekaru 5. A ƙarƙashin shirin, ya ce yara da ke fama da matsalolin gaggawa kamar rashin numfashi da amosanin jini da kuma cutar shawara da yara da aka haifa bakwanni da kuma cututtukan da ake buƙatar tiyata za su samu kulawa kyauta. Ya ƙara da cewa duk yaron da ya samu wannan kulawar gaggawa za a saka shi a cikin shirin inshorar lafiya na ƙasa, inda hukuma za ta ci gaba da biyan kuɗaɗen inshora don tabbatar da samun kulawar lafiya mai inganci. To daga fagen kiwon lafiya sai siyasa. Jigo a jam'iyyar NNPP Buba Galadima ya zargi gwamnatin Shugaba Bola Ahmed Tinubu da rashin kyakkyawar niyyar gudanar da sahihi kuma ingantaccen zaɓe a shekara ta 2027. Buba Galadima ya bayyana haka ne a wata hira da aka yi da shi a gidan talabijin na Arise. Ya kuma ce gwamnatin da jam'iyyar APC ke jagoranta ta kankame cibiyoyin gwamnati tare da tafiyar da su yadda take so. Dattijan ya kuma yi gargaɗi kan shirin gwamnatin tarayya na naɗa wanda ya kira mutum mai lam'a a matsayin sabon shugaban hukumar zaɓe ta ƙasa INEC, yana mai cewa hakan ka iya jefa ƙasar cikin rikici. Dangane da batun fara yaƙin neman zaɓe da wuri da wasu jam'iyyu ke yi kuwa, Buba Galadima ya zargi INEC da gazawa wajen aiwatar da tanade-tanaden dokar zaɓe, yana mai cewa hukumar ta kasa cika rawar da ake sa ran za ta taka wajen tsara harkokin siyasa a Najeriya. To nan kuma gwamnatin tarayya ta ƙaddamar da aikin samar da wutar lantarki ta hasken rana mai ƙarfin megawatt 4 a asibitin koyarwa na Aminu Kano domin tabbatar da wutar lantarki ba tare da katsewa ba. Hukumar kula da harkokin makamashi ta ƙasa ECN ita ce ta sanar da haka a ranar Talata, inda ta bayyana cewa aikin na daga cikin muhimman manufofin Renewed Hope Agenda na Shugaba Bola Ahmed Tinubu. Daraktan hukumar, Dr. Mustapha Abdullahi, ya ce shirin zai ba asibitin damar daina dogaro da layin wutar lantarki na ƙasa baki ɗaya. Ya ce aikin zai kawo ƙarshen matsalar yawan yanke wuta da ake fama da shi a asibitin, wanda wasu lokuta ya haddasa asarar rayukan marasa lafiya sakamakon tsayawar ayyukan likitoci. Rahotanni sun nuna cewa wannan shine karo na farko da asibitin zai samu cikakken tsarin samar da wutar lantarki na kansa ba tare da dogaro da na ƙasa ba, lamarin da ke zama babban ci gaba ga fannin kiwon lafiya a Najeriya. To yanzu dai muna ɓangaren na kiwon lafiya. Hukumar yaƙi da yaɗuwar cututtuka ta ƙasa NCDC ta bayyana cewa an samu ƙaruwa a yawan masu ɗauke da cutar zazzaɓin lasa a faɗin Najeriya tare da ƙarin mace-mace da aka rawaito a makon da ya gabata. A wata sanarwa da hukumar ta wallafa shafinta, NCDC ta ce mutane 10 aka tabbatar sun kamu da cutar a mako na 35 kawai, yayin da adadin mace-mace ya kai 162 a jihohi 21 tsakanin ranakun 25 zuwa 31 ga watan Agustan 2025. Hukumar ta ce an gano sabbin masu ɗauke da cutar a jihohin Edo da Ondo da Bauchi da kuma Taraba. Tun farkon shekarar da muke ciki ta 2025 an rawaito mutane 7,375 da ake zargi da kamuwa da cutar, inda 871 aka tabbatar sun kamu. Adadin mace-mace ya kai 162, wanda ya kai kaso sama da 18 cikin 100 na masu cutar, inda sama da kaso Sama da kaso 17 kuma cikin 100 aka samu a daidai wannan lokaci a bara. Don daƙile yaɗuwar cutar, NCDC ta bayyana cewa ta tura tawagar gaggawa ta ƙwararru guda 10 zuwa jihohi da abin ya shafa. Haka kuma hukumar ta sanar da shirin ƙaddamar da wani tsari na shekaru 5 daga 2025 zuwa 2029 domin magance zazzaɓin Lassa faɗin ƙasar. NCDC ta ja hankalin 'yan Najeriya, musamman a jihohin da ke fama da yawan kamuwa da cutar, da su kula da tsaftar muhalli da adana abinci yadda ya dace da kuma neman magani da wuri don rage yaɗuwar cutar a tsakanin al'umma. To kada dai a sha'afa, ana sauraron labaran ne tare da ni Abubakar Abdulkadir Ɗan Gambo. To daga fagen kiwon lafiya sai ilimi. Hukumar shirya jarrabawa ta NECO ta sanar da sakin sakamakon jarrabawar kammala sakandare ta SSCE ta shekarar 2025, inda sama da kashi 60 cikin 100 na ɗalibai suka samu mafi ƙarancin ƙwazo da ake buƙata domin samun gurbin karatu a jami'a. Shugaban NECO Farfesa Ɗantani Ibrahim Wushishi ya bayyana hakan a babban ofishin hukumar da ke Minna a jihar Neja a wannan Laraba. Ya ce ɗalibai 818,492, wato kashi 60 da ɗoriya cikin 100, sun samu darussa biyar da suka hada da Turanci da lissafi. Haka kuma ɗalibai 1,144,496, wato sama da kashi 84 cikin 100, sun samu darussa biyar da suka hada da kowanne fanni ba tare da la'akari da Turanci da lissafi ba. A cewar hukumar, ɗalibai 1,367,210 ne suka yi rajista domin jarrabawar, ciki har da maza 685,514 da kuma mata 681,696. Daga cikinsu kuwa ɗalibai 1,358,339 ne suka zauna jarrabawar. Hukumar ta NECO ta bayyana cewa sakamakon na bana ya nuna ɗan ƙaramin ci gaba idan aka kwatanta da shekarun baya, abin da ya tabbatar da matsayin NECO a matsayin hukumar da ke da muhimmiyar rawa wajen tabbatar da ingancin ilimi a ƙasar nan. To daga ilimi sai fagen tattalin arziki. Shahararren attajirin nan na Najeriya kuma shugaban rukunin kamfanonin Dangote, Alhaji Aliko Dangote, ya bayyana ra'ayinsa kan halin da kamfanin ƙarafa na Ajaokuta take ciki. Yana mai cewa kamfanin ba zai taɓa yin aiki yadda ya kamata ba, duba da yadda gwamnati ke tafiyar da lamuran farfaɗo da shi. A cikin wani faifan bidiyo da kafar talabijin ta TVC ta wallafa a shafinta na X, Dangote ya bayyana cewa ko da yake masana'antar ƙarafa na da matuƙar muhimmanci ga ci gaban tattalin arzikin ƙasa, amma matsaloli da suka dabaibaye Ajaokuta sun kai wani mataki da ya sa ba za a iya amfani da ita yadda ya kamata a yau ba. Ya jaddada cewa a maimakon ci gaba da zuba maƙudan kuɗaɗe a cikin tsarin da ya tsufa, akwai buƙatar gwamnati da masu ruwa da tsaki su duba hanyoyi da suka dace da fasahar zamani domin tabbatar da masana'antu masu ɗorewa da inganci a Najeriya. Kamfanin ƙarafa da ke Ajaokuta, jihar Kogi, an gina shi a tsakanin shekarar 1979 zuwa tsakiyar 1990, kuma har kawo yanzu ana ganin cewa kamfanin bai wani abin a zo a gani ba, duk kuwa da maƙudan kuɗaɗe da gwamnatoci daban-daban ke iƙirarin kashewa don farfaɗo da kamfanin. Gwamnatin tarayya ta bayyana sabbin tsare-tsare masu faɗi don inganta ɓangaren noma a Najeriya, tare da burin samar da ayyukan yi har miliyan 21 a faɗin ƙasar. Wannan na daga cikin manyan manufofin tattalin arziki da gwamnatin Shugaba Bola Ahmed Tinubu ke aiwatarwa domin farfaɗo da rayuwar al'umma, musamman a yankunan karkara. Mataimakin shugaban ƙasa Kashim Shettima shi ne ya bayyana haka yayin taron ƙungiyar abinci da aikin noma ta ƙasa da aka gudanar a Abuja, wanda wajen ya bayyana yunwa da ake fama da ita tsakanin al'umma da cewa hakan na ƙara nuna raunin ƙasar nan ta da hakan ke buƙatar ƙara jajircewa don yaƙi da matsalar.
A sanarwa da babban mataimaki na musamman ga mataimakin shugaban ƙasa kan yaɗa labarai da sadarwa, Stanley Nkwocha, ya fitar, an bayyana cewa gwamnatin tarayya ta ƙudiri aniyar ƙarfafa gwiwar manoma da buɗe sabbin damammaki a ɓangaren saka jari domin ƙarfafa tattalin arzikin ƙasa daga tushe. To daga ɓangaren noma sai ɓangaren shari'a. Babbar kotun tarayya da ke Abuja ta yi watsi da ƙarar da aka shigar gabanta domin daƙile yunƙurin bincike da hukumar yaƙi da cin hanci da rashawa ICPC ke gudanarwa akan ma'aikatar ilimi mai zurfi ta jihar Kano da kuma hukumar tallafin karatu ta jihar dangane da zargin almundahanar kuɗaɗe. Mai shari'a Josephine Obano ita ce ta yanke hukuncin a zaman kotun da aka gudanar, inda ta bayyana cewa hukumar ICPC na da cikakken ikon gudanar da bincike bisa tsarin doka da ta kafa ta. A cewar wata sanarwa da ICPC ta fitar bayan hukuncin, binciken ya samo asali ne daga wani ƙorafi da hukumar ta karɓa, wanda ke zargin cewa an samu rashin daidaito wajen gudanar da kuɗaɗe na tallafin karatu a jihar Kano. Hukumar ta bayyana cewa ta gayyaci wasu jami'ai daga ma'aikatar ilimi mai zurfi da hukumar tallafin karatu ta jihar domin su gabatar da takardu da bayanai kan zarge-zargen da ke cikin wannan ƙorafi. ICPC ta ce sai dai maimakon amsa wannan gayyata, jami'an da ake zargi ƙarƙashin jagorancin babban sakataren ma'aikatar ilimi mai zurfi ta jihar, Dr. Hadi Bala, sun shigar da ƙara a kotu suna ƙalubalantar hukumar ICPC da babban lauyan gwamnatin tarayya. Kotun, yayin da take yanke hukunci, ta amince da hujjojin da ICPC ta gabatar na cewa tana gudanar da aikin ta bisa doka, kuma ba za a iya daƙile aikin bincike da ta fara ba. Kotun ta ce ƙarar da aka shigar ba ta da tushe ko hujjar da ta dace, don haka ta yi watsi da ita gaba ɗaya. To a nan kuma dangantakar jihohin Kano da Plateau ta samu sabon tagomashi a ranar Litinin, yayin da mataimakin gwamnan Kano, Comrade Aminu Abdulsalam Gwarzo, ya kai ziyarar aiki ga takwararsa ta Plateau, Josephine Pio, a Jos. An gudanar da wannan ganawa ne a fadar gwamnatin Plateau, inda aka bayyana ta a matsayin shaida ta ƙara kusantar juna da haɗin kai a fannonin siyasa da zamantakewa da kuma al'adu tsakanin jihohin biyu. A jawabinsa, Kamar Aminu Abdulsalam Gwarzo ya ce Kano na da niyyar ci gaba da ƙarfafa haɗin kai da jihar Filato, inda ya jaddada muhimmancin kula da dogon tarihi da zumunta ta al'adu da ke ta haɗa jihohin biyu. Ya kuma tuna irin ƙwarewar rayuwa da ya samu a Filato shekaru 37 da suka gabata lokacin yana aikin hidimar ƙasa. Ya ce Filato na da matsayi na musamman a zuciyarsa, inda ya ce mutane ko da yaushe suna sha'awar zuwa wannan jiha saboda karamci da kyakkyawar tarba ta mutanenta. Da take maraba da tawagar ta Kano, mataimakiyar gwamnan jihar ta Plateau Fiyo ta bayyana ziyara matsayin alamar zumunci da girmamawa tsakanin jihohi. Ta kuma yaba da irin gudunmuwar Kano wajen inganta haɗin kan ƙasa, tare da jinjina ga kyakkyawar alaƙar zumunci da wannan ziyara ta nuna. Dukkanin mataimakan gwamnonin biyu sun bayyana fatansu na ganin sabuwar alaƙa da za ta buɗe ƙofa ga ƙarin haɗin gwiwa a fannoni da dama domin amfanin al'ummar Kano da kuma Filato. Duka-duka abin da ya samu kenan a cikin shirin duniyarmu na wannan lokaci. A madadin dukkan waɗanda suka taimaka wajen kammaluwar wannan shiri, musamman ma Asiya Mustapha da kuma Aisha Iguda. Abubakar Abdulkadir ɗan Gambo da na gabatar nake cewa Allah ya tashe mu lafiya. Daga nan DTV Hausa.